Ala kulli halin, ita dai rigima da tashin hankali suna haifar da abin da za a zo daga baya ana da na sani, domin idan an san ta yadda suka fara, to fa ba a san ta yadda za su ƙare ba.
Na dangana.
Izuwa yanzu an ɗauki wasu 'yan kwanaki ana cikin wata tataɓurza tsakanin jaruman Kannywood, Sadiya Haruna da Isa A. Isa, wadda kuma ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa.
Gana farin ciki ya disashe wacce nake.
To a safiyar yau Litinin 14 ga watan Oktoba a wannan shekara ta 2019 muka tashi da ganin wani babban saƙo wanda yake da alaƙa da wannan rikita ta rikita ta Sadiya Haruna da Isa A. Isa.
So an hana ni don san zuciyar iya.
Kuma wannan saƙo da muke magana a kai addu'a ce kai tsaye daga bakin ita Sadiya Haruna, inda ta ɗora a kan shafin sadarwarta na Instagram. Bari dai ku ji daga bakin Sadiyan, domin waƙa a bakin mai ita an ce ta fi daɗi.
Ya Allah, kai ne Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ya Allah, ka fi kowa sanin wace ce Sadiya Haruna. Ya Allah, ban taɓa haɗa ka da wani a gurin bauta ba. Na yarda da cewa kai ne Allah. Na yarda da cewa zan mutu. Mutuwa ba ƙarya ba ce, kwanciyar kabari ba ƙarya ba ne, sannan hisabi ba ƙarya ba. Ya Allah, a duk maganganun da na faɗa a kan Isa A. Isa, idan na mashi sharri, ya Allah ka wulaƙanta ni tun a duniya kafin in koma gare ka. Ya Allah ka tozarta ni tun a duniya kafin in koma gare ka. Ya Allah ka wulaƙanta ni tun a duniya kafin in koma gare ka. Ya Allah, idan shi ne ya cuce ni, ya Allah ka biya min hakkina a kansa. Ya Allah, idan bani da hakkin Isa, ya Allah ka gaggauta min biya min hakkina a kansa. The most painful thing he say he don't.
Farko na sa ilahi.
Ita dai wannan rigima ta su Sadiya da Isa A. Isa tun da aka fara ta, tashar Kundin Shahara bata ce komai a kai ba, sai jiya inda muka ɗora bidiyon wata baiwar Allah tana tofa albarkacin bakinta akan wannan al'amari.
Na kasa komai gani zaune.
Kafin mu sanar da ku abin da jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta faɗa akan wannan rigima, bari mu ƙara saka muku irin abin da muka saka jiya ga wanda bai gani jiyan ba akan abin da wannan baiwar Allah ta faɗa. Ku kalli wannan.
Sadiya, wa kike da suna? To ki sani cewa akan wannan kes din na aibata Isa ya Isa da yake yi, kin dafa ruwan zafin kanki da kanki. Kin gane ai? Kuma domin da cikakkiyar yar tarbiyya kike san darajar kanki na ya mace, billahi azim la ilaha illa huwa, wannan bidiyon ba za ki yi shi ba. Saboda kanki kika bata wa suna, ba Isa ba. Isa yana nan a matsayinsa na namijinsa, yana nan da mutuncinsa da kimarsa, wallahi tallahi. Ba abin da kika taba a cikin mutuncinsa.
Sannan kuma Sadiyan ta yi magana akan wata sanarwa da tashar YouTube mai suna Tsakar Gida ta ɗora a kanta, wadda take nuna cewar zunzurutun ƙarya ce kawai aka wallafa a kanta, wadda kuma maganar daga bakin Isa A. Isa ta fito. Ga dai hoton rubutun martanin da Sadiyan ta faɗa akan maganar.
Alkawarin mu kai za mu yi aure, ni da ke mu ciki burinmu, sai gashi za mu yi rabe.
A cikin hoton dai wani bayani ne da ya zo wa Sadiyan daga wata kafar sadarwa ta Instagram mai suna Mem Express. Inda bayanin yake magana akan cewa, ina kwana, jiya na ji saurayinki daga wata tasha mai suna Tsakar Gida yana cewa wai ya sa 'yan sanda su kama ki, kuma tun jiya wai aka kama ki, sannan ya ce yau za a kai ki kotu.
A zuciyata ne sakawa.
Inda ita kuma Sadiyan ta ba da amsa da cewa, ai komai zai iya faɗa a kaina, saboda duniya ta yi besa.
Raina mahaifiyata ya sa masoya hawa.
Wannan kenan. To amma yanzu dai alhamdulillah, domin da dukkan alamu wannan rigima da tunan silili sun zo ƙarshe, domin kuwa jaruma Hadiza Gabon ta shigo cikin maganar. A jiya ne dai daga nan tashar Kundin Shahara muka rubuta a lokacin da muka ɗora bidiyon wannan baiwar Allah da ta caccaki Sadiya Haruna, inda muka rubuta cewa ya kamata manya su shigo cikin wannan magana domin dai a samu a yi wa tufkar hanci.
Iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa da dukkan alamu jaruma Hadiza Gabon ta yi wa Sadiya Harunan magana, domin kuwa har mun ga Sadiyan ta wallafa a shafinta na Instagram tana tabbatar da cewa daga yanzu ta bar wannan magana, har ma ta ƙara da yi wa Hadiza Gabon ɗin godiya. Ga kuma hoton rubutun da Sadiyan ta wallafa a kan shafin nata na Instagram.
Ba za na mance da wannan ba, na taso a gabanta tun ban san me nake ba, ban yi tuna.
Fassarar maganar da Sadiyan ta rubuta da yarenmu na Hausa shine: Yayata Hadiza Gabon, ina mai girmama ki a kowane lokaci, wallahi tallahi. Kalmomin da kike gaya min ya fi kyautar naira miliyan 100 a gurina. Daga nan kuma sai Sadiyan ta ƙara da cewa, sai ka shiga matsala ne sannan za ka gane mai son ka, kuma insha Allah ba zan sake cewa komai akan wannan batun ba. Na gode sosai ‘yar uwa. Inda daga ƙarshe ta sako fuskar wannan ɗan aljanin na chatin wanda yake faman sharara kuka.
Kullum ciki nake da kunci.
Wannan kuma shine yake tabbatar da cewa wannan rigima ta ƙare, domin kuwa an kashe boss. Sai dai fatan Allah ya kiyaye gaba, amin.
Janye.